Kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe don mun samun sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.
To ga labaran kamar yadda suke. Ministan lafiyar Najeriya Osagie Ehanire ya raina tasirin ficewar da likitocin ƙasar ke yi zuwa wasu ƙasashen ƙetare don neman aikin yi, yana mai cewa haka ma na faruwa a kowace ƙasa. Abdulrahman Gambo Ahmed ya haɗa mana rahoto a kai.
Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya rawaito ministan na cewa ya zanta da takwarorinsa na Ghana da Masar, kuma duk sun shaida masa cewa su ma suna fama da wannan matsalar ta ficewar likitoci daga ƙasashen su, yayin da ya ce ko a nahiyar Turai ana samun irin wannan matsalar. A halin yanzu dai alƙaluman sun nuna cewa Najeriya na da likitoci 24,000 kacal, adadin da ko kusa bai kai wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ta kayyade wa ƙasar ba, domin kuwa ana buƙatar kimanin likitoci 360,000 da za su riƙa kula da al'ummar Najeriya miliyan 200 a cewar WHO. Shugaban ƙungiyar likitoci ta Najeriya Uche Roland ya nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da samun dandazon likitocin da ke balaguro zuwa wasu ƙasashen ƙetare, inda alƙaluman baya-bayan nan suka nuna cewa akalla likitoci 5,600 ne suka yi hijira zuwa Birtaniya kaɗai a cikin shekaru 8 da suka gabata. A daidai lokacin da ministan lafiyar ke raina tasirin hijirar likitocin, wasu ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun gudanar da taro a birnin Abuja a watan jiya, inda suka tattauna kan yadda za a dakatar da matsalar ta ficewar likitocin. Ƙwararrun sun ba da shawarar inganta tsarin aikin likitocin a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da za su hana su hangen zuwa wata ƙasar.
Hukumar kula da hanyoyin Najeriya ta ce akasarin hanyoyin ƙasar da ake kallon su a matsayin tarkon mutuwa duk sun zarta wa'adin ingancin su kuma suna buƙatar kulawar gaggawa. Shugaban hukumar Nuruddin Rafin Daɗi shine ya bayyana haka yayin gabatar da wata makala a birnin Kaduna. 'Yan Najeriya da dama ne da yake rasa rayukansu sakamakon haɗuran ababen hawa akan hanyoyin da ke sassan ƙasar.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.